Gwamnatin Obasanjo ta ce ita ce ta kafa tarihin cin hanci da rashawa mafi muni a Najeriya. Majalisar Zartaswa ta amincewa gwamnan jihar Gombe da gabatar majalisar dokoki ta jihar kasafin kuɗi naira biliyan 320 na shekarar 2025. An dakatar da malami a jihar Neja saboda wa'azi irin na Boko Haram. A ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa Trump ya lashe takobin amfanin soji wajen korar baƙi. A ɓangaren kasuwanci kuwa za ku ji kuɗin shigar gwamnatin tarayya ya karu da kaso 76 zuwa 12.5. A ɓangaren nishaɗi kuwa za ku ji cewa shahararren mawaƙin nan Davido zai baiwa maraya tallafin naira miliyan 300 a ƙasan nan. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa Lukman na gaba-gaba wajen lashe kyautar gwarzon ƙwallon ƙafa na Afirka ta bana. Jama'a, assalamu alaikum, tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Fadar gwamnatin Najeriya ta ce tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya daɗe da kafa tarihin zama shugaba da ya jagoranci gwamnatin da ta zama wato ta matsalar cin hanci da rashawa ta yi wa katutu mafi muni a faɗin ƙasar nan. Hakan na kunshe ne cikin wata jerin wato saƙonni na mayar da martani da mai baiwa shugaban ƙasa Tinubu shawara kan sadarwa Sunday Dare ya wallafa a shafinsa na X. Hadimin shugaban ƙasar ya ce Obasanjo ba shi da kimar sukar gwamnati mai ci, la'akari da barnar da ya yi a zamanin gwamnatin da ya jagoranta ta hanyar kassara tsarin demokuraɗiyya. A cewar Dare, a zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa aka ware dala biliyan 16 domin samar da wutar lantarki, magudan kuɗaɗen da har yanzu babu labarin inda suke saboda kwanciyar magirbin da aka yi a kansu. A mata yawan ya kamata yi Obasanjo ya nemi gafarar 'yan Najeriya saboda gazawa wajen samar da kayayyakin more rayuwa da Najeriya ke buƙata domin samun ci gaba, a cewar Dare. Ya kara da cewa abin dariya ne Obasanjo riƙa faɗakarwa akan laifukan cin hanci da rashawa. A baya bayan nan dai Obasanjo ya ci ciki gwamnati ta shugaba Tinubu a yayin jawabin da ya gabatar a wani taro da ya halatta a dandamalin wato koyar da shugabanci na wato Chinua Achebe na Jami'ar Yale da ke wato New Haven Control a ƙasar Amurka. A jawabin nasa mai taken "Gazawar shugabanci da kangin gwamnati", Obasanjo ya bayyana halin da Najeriya ke ciki da wato mummunan wato yanayi na tsarin tattalin arziki. Yayin taron dai shugaban ya ce yanzu haka duk wasu wato alamu na gazawa ko rushewa daga matsayin ƙasa wato ya tabbata a kan Najeriya. Laifin da ya ɗora akan masu madafun ikon da ya bayyana a matsayin masu tsananin wato son rai, cin hanci da rashawa, rashin da'a da kuma gazawa wajen shugabanci na gari. A cewar sanarwar da hadiminsa akan harkokin yada labarai wato Kehinde Akinyemi ya fitar, Obasanjo ya zargi cewar a halin yanzu Najeriya na cikin wani kangin gwamnati kuma yanayin bashi da kyau ko kaɗan. Wata sanarwar da mai taimakawa shugaba Tinubu kan yada labaru da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar ta ce a yanzu dai dukkanin mutane uku da aka nada a mukaman yada labaru za su zama masu magana da yawun shugaban kasa. Sai dai sanarwar ta ce Mr. Sunday Dare a yanzu shine mai baiwa shugaban kasa shawara na musamman kafafen yada labaru da hulɗa da jama'a. Hakanan Mr. Dare Bwala, wadda a makon da ya gabata ne aka bayyana a matsayin mai baiwa shugaban kasa shawara na musamman kan kafafen yada labaru da sadarwa, yanzu zai riƙe mukamin mai bayar da shawara na musamman kan yada manufofin gwamnati. Sanarwar ta ce idan aka yi la'akari da cewa akwai kuma Bayo Onanuga, wadda shine mai taimakawa shugaba Tinubu kan yada labarun gwamnati, za a ga cewa babu mutum ɗaya tilo da ke riƙe da mukamin mai magana da yawun shugaban ƙasa. An daidai ana raɗe cewa akwai rashin jituwa a ɓangaren masu taimakawa shugaba Tinubu kan yada labaru, inda ayyukan wasu jami'an ke shiga cikin na wasu. A cikin wata sanarwarsa a cikin watan Satumba dai da ya gabata, mai magana da yawun shugaban kasa wato Ajuri Ngelale ya ajiye mukaminsa bisa wasu dalilai na kashin kai kamar yadda ya bayyana.
Sai dai kafafen yada labaru da dama sun yi bayanin cewa ajiye mukamin nasa ba zai rasa nasaba da rashin jituwar da ke tsakanin jami'an da Shugaba Tinubu ya nada a ɓangaren yada labaru na fadar shugaban kasa ba. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya bayyana abin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ke yi a matsayin barazana ga dimokuraɗiyya, yana mai kira ga Shugaba Tinubu da ya ɗauki mataki a kansa. Cikin wata takarda da ke ɗauke da sa hannun kakakinsa Olawale Rashid, Adeleke ya bayyana haka ne a lokacin da Ganduje ya ce zai ƙwace wasu, wato zai ƙwace Osun a zaɓen shekarar 2026 bayan nasarar da APC ta samu a zaɓen gwamnan Ondo a kwanan nan. Gwamna Adeleke ya zargi Ganduje da haifar da tsaiko ga zaman lafiya da haɗin kan al'ummar kudu maso yamma da kuma ƙoƙarin sanya matsayar Shugaba Tinubu na yin zaɓen shekarar 2027 cikin lumana. Ya kuma bayyana kalaman Ganduje a matsayin adawa da demokuraɗiyya na ƙasa, wato martanin Tinubu game da sha'anin demokuraɗiyya. Ya ƙara da cewa kasancewar jam'iyyar ta yi nasara a Edo da Ondo ba shi ke nuna haka ne zai faru a Osun ba, saboda dalilai na cikin gida. Har ila yau ya ba da misali da jihar Kano, a inda ya ce duk da Ganduje ya shekara 8 da kujerar mulki a jihar, amma tafiyar Kwankwasiya ke jagorancin siyasar tasu. Majalisar Zartaswa ta jihar Gombe ta amincewa gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya da ta gabatarwa a majalisar dokoki ta jihar kasafin kuɗi naira biliyan 320 na shekarar 2025. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami.
Alhaji Salihu Baba Alkali, kwamishinan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar Gombe, shi ya sanar da manema labaru hakan yayin da ake jawabi ga manema labarun kan sakamakon bayan taron majalisar dokokin jihar ta Gombe da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar ta Gombe jagoranta.
Majalisar zartarwa ta jiha, wato the Executive Council, ta zauna ta tattauna akan kasafin kuɗi da za mu kashe na shekara mai zuwa, wato 2025. Ita majalisa ta ba da approval na a kashe kuɗi na biliyon 320. Biliyon 320 shine ita majalisa ta ba da approval a kashe a shekara mai zuwa.
Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan kiwon lafiya na jihar Gombe, shi ma ya karin haske akan abin da majalisar ta amince na ma'aikatar sa kamar haka.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta bayar da kasida akan a samar da jami'i na ƙwararre da zai kula da harkar kamfanin da jihar Gombe ta yi, wato Gombe State Drug Medical Supplies Company Limited. Kamfani ne wanda shi consultant din zai managing. A cikin sa aka ba da izini da a ɗauki wannan ƙwararren kamfanin da za ta gudanar da wannan tsari.
Injiniya Kallamu Mai Jama'a Usman shine kwamishinan ayyuka, sufuri da gidaje na jihar Gombe, shi ma ya tsokaci akan abin da ya shafi ma'aikatarsa da majalisar ta amince da shi.
Na ce kansu bayan an ta yi zama ta duba ainihin ƙasar da aka kawo gabanta da yawa, wanda shike mu ma Ministry of Works mun turo. Abinda muka turo kuma shine ƙarin aiki wanda ake yi a Kuri. In kun tuna, shekara 2 da suka wuce an ba da aikin hanya daga Kuri ya tafi Lambam, Lambam Dasa, wanda ya tafi a can hanyar Talas.
Alhaji Muhammad Sa'idu Fawu shine kwamishinan muhalli na jihar albarkatun ruwa na jihar Gombe, shi ma ga abin da yake cewa akan abin da majalisar ta amince da shi da ya shafi ma'aikatarsa. Insat Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Majalisar Zartarwa na jihar Gombe ta ba da approval a yi engaging kamfanin Cosmopolitan Cleaners Limited saboda su ringa share su kwarorinmu da hanyarmu da kuma wajen da ake yi zubar da sharan nan da aka yi su, su ringa kwashe shara suna kaiwa can wajen da ya kamata a kai. So kuma an ba da kwangilan nan na shekara ɗaya ne, zai fara daga 1 ga watan Disamba na wannan shekarar na 2024 zuwa 30 ga watan Nuwamba 2025.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
'Yan arewa a majalisar wakilai sun nuna damuwa cewa kudurorin shugaba Tinubu na sake dokar haraji zai kara gurgunta tattalin arziki da matsin rayuwa. Sun yi wannan jawabi ne a zaman tattaunawa da majalisar ta yi da mambobin kwamitin shugaban kasa kan manufofin kasafin kuɗi da sake fasalin haraji a jiya Litinin. Kudurorin gyaran da ake shirin yi wa rabon wato haraji VAT da suka haifar da cece kuce su ne dai dokar harajin ta shekarar 2024, wadda ake sa ran za ta samar da tsarin kasafin kuɗin haraji a ƙasar. Na biyu kuma dokar kula da haraji, wadda za ta samar da tsayayyen tsari na doka game da duk harajin da ke cikin ƙasa tare da rage rikice-rikice. Na huɗu ita ce dai dokar kafa wato hukumar tattara haraji ta haɗin gwiwa, wadda za ta samar da kotunan sasanta rikicin haraji. Majalisar tattalin arziki ta ƙasa wato NEC da gwamnonin jihohin sun buƙaci shugaba Tinubu da ya janye kudirin don ci gaba da tuntuɓar juna. Har ila yau dai shugabannin arewa da suka haɗar da sarkin sarakunan gargajiya da 'yan majalisar dokoki sun nuna rashin amincewarsu, inda suka yi zargin garan bawul ɗin da ake shirin yi ya karkata ne wajen cutar da wani yanki. Amma duk da haka dai Tinubu ya ce ya kamata a ci gaba da wato aiki a kai, yana mai jaddada cewa tuntuɓa wato tattaunawar da ake tana ba da damar yin amfani da bayanai da wato gyara ba tare da an janye kudirin ba. A zaman da aka yi dai a jiya Litinin, 'yan majalisar arewa da suka haɗar da wato Honorable Yusuf Adamu Gagdi da Ahmed Babawo da kuma Zainab Gimba da kuma Zakari Dauda Emfa sun bayyana damuwarsu game da illar da kudurorin nasu zai yi wa zai wato illar kudurorin da zai yi wa yankin nasu. Sun yi kirarin cewa tattalin arzikin yankin, wadda ya riga wato ya nuna sakamakon matsalar rashin tsaro da rashin aikin yi, na iya ƙara lalacewa a ƙarƙashin gyare-gyaren da ake shirin yi. Sai dai kuma tawagar fadar shugaban ƙasa na sake tsarin harajin ya kawar da fargaba, inda ta ce rabon kuɗin harajin na yanzu ya fifita wasu jihohi 'yan kaɗan, kuma hakan rashin adalci ne ga wasu. Wata ƙungiyar matasa a dokar wato wanda aka sani da Dokan Daji da ke kudancin Kaduna ta yi kira ga sojoji da su kare al'umma daga hare-haren 'yan bindiga da ake ci gaba da addabar su. Shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa sama da wato mutum 50 aka kashe kuma an sace sama da mutum 170 tun daga watan Afrilun shekarar 2024. Iyalan mazauna yankin sun biya sama da naira miliyan 700 a matsayin kuɗin fansa, yayin da wasu daga cikin waɗanda aka sace har yanzu ke hannun masu garkuwa da mutane. Da shugaban ya ƙara kokawa da cewa al'ummar Dokan wato Garji da ke karamar hukumar Kauru da ke da zaman lafiya a baya yanzu ta zama wajen tashin hankali. Mafi yawan mazauna yankin da sun tsere daga gidajensu ne saboda hare-haren mahara. Ya yi kira ga gwamnatin tarayya da babban hafsan tsaro Janar Christopher Musa da tura dakarun soji don daƙile kisan jama'a, garkuwa da mutane da korar mazauna yankin daga gidajensu. Shugaban ya yaba wa ƙoƙarin gwamnatin wato jihar wato kwamandan runduna ta bakwai wajen yakar 'yan bindigan a yankin nasu, amma yadda da cewa akwai buƙatar ƙarin taimakon sojoji don ceto al'ummar su daga wannan fashin wato tashin hankali. Gwamnatin jihar Neja ta ce za ta gabatar da rahoto ga jami'an tsaro domin su ci gaba da bincike kan wani malamin addinin Musulunci da ta dakatar bayan zargin sa da yada aƙidar Boko Haram. Shugaban hukumar ta lura da al'amuran addini ta jihar Neja, Umar Faruk, ya shaidawa manema labarai cewa an dakatar da malamin ne bayan binciken da gwamnatin jihar wato jihar Nejan ta yi a kansa. Ya kara da cewa malamin ya yi kira ne ga magoya bayansa da su kaura cewa zaɓuka da duk wani abin da ya shafi demokuraɗiyya. Najeriya dai ta kwashe sama da shekara 10 tana fama da matsalar mayaƙan Boko Haram wadda suka addabi arewa maso gabashin Najeriya da kuma wasu ƙasashen yammacin nahiyar Afirka. Hakanan ƙasar na fama da matsalolin 'yan fashin daji da masu garkuwa da kisan mutane a arewa maso yammacin ƙasar nan. Dama dai malami ya riƙa janyo cece kuce a yankin arewa sanadiyar kalaman da ya riƙa furtawa kan malaman addinin Musulunci da dama na yankin. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wadda aka sani da NEMA ta fara rabon kayayyakin tallafi ga mutane da ambaliyar ruwa ta shafa a shekarar 2024 a unguwanni uku na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Jami'in hukumar na yankin arewa maso yamma, Imam Garki, Ya ce kayayyakin an kawo su ne domin rage wahalhalun da mutane ke fuskanta. Waɗanda suka amfana daga unguwannin Tudun Nufawa, Tudun Wada da Anguwar Mu'azu sun karɓi kayan abinci irin su shinkafa, masara, man girki da kuma kayayyakin gine-gine kamar siminti da sauransu. Haka zalika an ba su tufafi na tawul. Garki ya ce tallafin ba zai magance matsalan gaba ɗaya ba, amma zai rage tsarin abin da suka haifar. Shugabannin al'umma da ɗan majalisar Hussaini Ahmed sun yaba wa wato NEMA kan wannan tallafi da ya zo cikin lokaci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsige babbar sakatariyar cibiyar inganta harkan fansho wadda aka sani da PTAD, Dr. Chioma Ejikeme, inda ya mai gurbin ta da wata matar. A wata sanarwar da kakakin wato PTAD Oluwagbenga Ajayi ya fitar, shugaba Tinubu ya naɗa Ministu Lope Abiodun Odunaya a matsayin shugabar hukumar fansho kuma babbar sakatariyar wato PTAD. Sai dai hakan wato a kakakin ya ce shugaba Tinubu bai ba da bayanin dalilan da suka sa aka tsige Dr. Ejimeke ba watanni 13 bayan sake naɗa ta da ya yi. Tuni dai Ms. Obiodun ta kama aiki a jiya Litinin 18 ga watan Nuwamba a herkwatar cibiyar da ke nan birnin tarayya Abuja, inda jami'an wajen suka marabce ta cikin wato girmamawa. Ta kuma yi alwashin aiki tukuru wajen kiyaye harkokin fansho tare da neman goyon bayan jami'an hukumar. Wata babbar kotun shari'ar musulunci da ke jihar Kano ta wanke kwamishinan ma'aikatar harkoki na musamman na jihar Jigawa, Awwal Ɗanladi Sankara, daga zargin aikata wato nema da matar aure Taslim, wato Taslim Baba na Bego. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta kama Sankara tare da Taslim a wani kangon da yake aikin ginawa, amma alkalin kotun Ibrahim Sarki Yola ya yanke hukuncin cewa binciken 'yan sanda ya kasa samun wata shaida da ke nuna an aikata laifin. Alkalin ya kuma bayyana cewa wadda ya shigar da kara, Nasiru Buba, da lauyoyinsa ba su halarci zaman kotun ba, don haka dole ne ya yi watsi da karan. Lauyan Sankara, Barista Saddam Suleiman, ya ce hukuncin ya dawo da martabar wadda yake karewa. A ɓangare guda kuwa, wakilin Taslim ya nuna yiwuwar ɗaukar matakan shari'a kan Nasiru Buba saboda wata wato mata ta daban. Alaramma Abdullahi Nusa da Malama Amina Idris Tahir sun zama gwarazan shekara na gasar karatun Kur'ani na shekarar 2024 a jihar Neja. Alarama Abdullahi Yunus shine gwarzon shekara a ɓangaren maza masu izifi 60 da tafsiri a musabakar, a yayin da Malama Amina Idris Tahir ta zama gwarzuwar shekara a ɓangaren mata. Madata Alkur'ani 97 ne dai da ƙananan hukumomi 21 na jihar Kogi suka fafata a wannan musabaka, inda suka baje kolin ƙarfin hadda da tajwidi da kuma samun ma'anar ayoyin Alkur'ani. An shafe kwana 5 ma da ta Alkur'ani suna gwada bajintarsu a wannan musabaka a makarantu a katakai biyar. Waɗanda suka zama gwarazan shekara a kowanne mataki su ne za su wakilci jihar Kogi a gasar musabakar Kur'ani na ƙasa da ƙasa da ke tafe. Musabakar, wadda ita ce karo na 33 da jihar Kogi ta gudanar a garin Ife Olutokun da ke karamar hukumar Yaba ta Gabas, ta ce ya Gabas ta ce ta zama wato ita ce ta zama mai masaukin baki. A ranar Lahadi da aka kammala tare da rufe musabakar wadda aka fara a ranar 13 ga watan nan da muke ciki, inda alkalai suka sanar da Alaramma Abdullahi Yunus da Hafiza Amina Idris Tahir a matsayin gwarazan wannan shekara. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yanzu kuwa bari mu leƙa ƙasashen ƙetare. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya tabbatar da cewa zai yi amfani da sojojin ƙasar wajen fitar da tarin bakin haure da basu da rajista daga ƙasar. A jiya Litinin daidai shugaban ya tabbatar da a shafin sa na sada zumunta, a martanin da ya gane da wani wato mai sharhi mai ra'ayin riƙau da ya rubuta cewa Trump zai ayyana dokar ta ɓaci tare da amfani da sojoji wajen aiwatar da gagarumin shirin sa na korar baƙi. Sau da dama dai a tarukan sa na yaƙin neman zaɓe, Trump ya sha nana ta cewa zai yi amfani da jami'an tsaro domin su taimakawa jami'an kula da shige da fice da kuma kwastan, wato hukumomi da doka da ta amince da su na fitar da bakin Wajen aiwatar da shirin sa na korar baki gaba ɗaya. Trump ya ce dai tun a rana ta farko da hawa mulkin sa 20 ga watan Janairun shekarar 2025 zai fara aiwatar da shirin nasa, wadda ya ce zai kasance mafi girma a tarihin Amurka kan korar baki. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya rattaba hannu a yau Talata kan dokar da ta baiwa Moscow damar amfani da makaman nukiliya kan ƙasar da bata da wato makamin, muddin tana samun goyon bayan wato ƙasashe masu nukiliya. Matakin da ya zo ne a rana ta 1000 da Rasha ta kaddamar da hare-hare a Ukraine na yin amfani da makamai masu cin dogon zango wajen kai hari a cikin Rasha. Jin kaɗan bayan sanya hannu da Putin ya yi kan sabuwar dokar, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaidawa manema labaru cewa ya zame wa ƙasar wajibi ta faɗaɗa dokokinta na amfani da makamai masu linzami sakamakon barazanar tsaro da ake yi wa Moscow. Tuni dai babban wato jami'in diplomasiyar Ƙungiyar Tarayyar Turai mai barin gado, wato Joseph Borrell, ya yaba da matakin Amurka tare da matsayar ƙasashen mambobin ƙungiyar lamba a yayin taron su na yau, wadda shine na ƙarshe da zai jagoranta, da su bi sahun Amurka wajen baiwa Ukraine damar kai hari cikin Rasha ta hanyar amfani da makami mai linzami da suka bata a matsayin gudumawa. Damar da shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya baiwa Ukraine na yin amfani da makamai masu cin dogon zango da ƙasarsa ta bata a matsayin tallafi domin kai hari kai tsaye cikin Rasha ita ce ta farko tun bayan wato faro yaƙin da ake yi a tsakanin shekarar 2022. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya shaidawa kamfanin dillancin labarun Faransa cewa makamin da Biden ya bawa wato Vladimir Zelensky umarnin yin amfani da su a kan Rasha masu cin zangon kilomita 300 ne. Kafin matakin na Amurka dai, an yi ta samun sabanin ra'ayi tsakanin shugabannin Ƙungiyar Tarayyar Turai game da baiwa Ukraine damar amfani da makamai masu cin dogon zango da suke bata wato da suke bata a kan Rasha. Tuni dai gwamnatin Rasha ta zargi shugaban Amurka Joe Biden da ta'azzara yaƙin da ake yi a Ukraine, inda ta yi alkawarin mai da martani ga matakin da Biden din ya ɗauka. Rasha ta ce idan har Ukraine ta yi amfani da makaman Amurka masu cin dogon zango wajen kai mata hari, hakan zai matuƙar tayar da zaune tsaye. Idan harin ya auku, zai zama karo na farko da Amurka ta shiga cikin yaƙin dumu-dumu kai tsaye. Shugaban kasa Joe Biden ne da ya sahalewa Ukraine wato amfani da makama masu linzami domin kai hare-hare a Rasha, wadda ke zuwa kimanin wata 2 kafin sauka daga kujerar mulki. Sai dai babu tabbacin ko an shawarci zaɓen shugaban ƙasar Donald Trump kafin a ɗauki wannan mataki. Hakanan Ukraine ta mallaki makamin wato US ATACMS, wadda ke cin zangon kilomita 300, da na Faransa, wadda shi ma yake cin irin wannan zango, amma ƙasashen yamma suka hana ƙasar amfani da su wajen kai wa Rasha ɗin hari. Amma Biden a yanzu ya sha halewa ƙasar amfani da makamai a yankin, wadda aka fara a ranar 24 ga Fabrairun shekarar 2022. Shugaban ƙasar ta Ukraine Vladimir Zelensky ya ce ba za a fara amfani da makaman ba, kawai za a ajiye su ne. A lokacin yaƙin neman zaɓen, Trump ya yi alkawarin kawo ƙarshen yaƙin cikin awa 24 idan ya zama shugaban ƙasa mai cikakken iko. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da wato mutane miliyan 25, rabin al'ummar Sudan, na buƙatar agaji sakamakon yadda fari ya wato mamaye wani yankin nasu, yayin da mutane sama da miliyan 11 suka arce daga gidajensu. Jakadan Amurka na musamman a Sudan a karon farko ya kai ziyara a ƙasar ta Sudan da ke nahiyar Afirka a jiya Litinin don gane ma wato don neman ƙarin tallafin jinƙai ga miliyoyin mutane da ke buƙata da kuma kawo ƙarshen mummunan yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar. Tom Perriello, wadda aka nada a matsayin jakadan Amurka na musamman a Sudan a watan Fabrairu, ya kai ziyara garin Port Sudan da ke gabar tekun Bahar Maliya, inda sharkwatar gwamnatin rundunar sojan ƙasar take. Wannan dai ita ce ziyarar farko da wani babban jami'in Amurka ya kai ƙasar tun bayan barkewar yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun RSF a watan Afrilu shekarar 2023, kuma an kwashe jami'an ofishin jakadancin Amurka daga babban birnin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 25, rabin al'ummar Sudan, na buƙatar agaji sakamakon yadda fari ya mamaye wani yanki, yayin da mutane sama da miliyan 11 suka arce daga gidajensu.
A yayin wani taro, kwamitin ya ce shugabanni biyu dai sun yi tattaunawa mai tsawo kan hanyoyin da za a bi wajen shigar da kayan agajin jinƙai da kuma samar da wata wato hanyar siyasa wajen kawo ƙarshen yaƙin. Shugabannin ƙasashen wato ƙungiyar G20 sun yi kira da aiwatar da gagarumin shirin tsagaita wuta a Gaza da Lebanon. A wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar a wurin taron su a Brazil a jiya Litinin, shugabannin ƙasashen nahiya mafi ƙarfin wato nahiya shugabannin ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya sun yi kira da a aiwatar da shawarwarin Amurka na daina buɗe wuta a yankin Gaza na Falasɗinu tare da sakin mutanen da ake garkuwa da su da kuma tsagaita wuta a Lebanon da za ta baiwa mutane damar komawa gidajensu cikin salama a dukkanin ɓangarorin na Blue Line. An sace abincin da ake cikin wato motoci kusan tan 100 da ke ɗauke da kayan agaji da za a kai wa Falasɗinawa a ranar 16 ga watan Nuwamba, a wani mataki da ake gani yana cikin sata mafi muni a watanni 13 da aka kwashe ana yaƙi a yankin, inda yunwa da ke ƙara kyamari, kamar yadda hukumomi biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya suka shaidawa kamfanin dillancin labarai. Isra'ila ta ce ta umarci tawagar da ke ɗauke da kayan abinci da hukumar wato UNRWA na shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da su fice daga yankin ba tare da ɓata lokaci ba, sannan ta tilasta musu bi ta hanyar da ba a saba bi ba, wato hanyar Karemu Abu wato Salim, a cewar Los Walten, wata babbar jami'ar ta UNRWA. Ta kara da cewa an sace kayan abincin daga cikin motoci 98 cikin motoci 109 da ke tawagar, wato kuma a cikin aka jikkata wasu daga cikin direbobinsu, ko da yake bata yi ƙarin bayani kan waɗannan da suka kai musu harin ba. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta yi watsi da wasu wato sababbin zarge-zargen da Rasha ta yi cewa Amurka na sa yin wato yin yaƙin da ake yi a Ukraine mai da yaƙin wani wuri mai wato hatsarin gaske. A jiya Litinin ne jami'an tsaro ba su tabbatar da wato rahotannin kafafen yada labarai da ke cewa shugaban ƙasar wato a shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yanke shawarar barin ta yin amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango da Washington ta bata don kai hare cikin ƙasar Rasha, amma sun ce Rasha bata ba da dalilin yin wannan korafi ba. Mai magana da yawon fadar Kremlin Dmitry Peskov ya yi kakkausar martani ga matakin na Amurka game da ba da umarnin yin amfani da makamai masu cin dogon zango a ranar Litinin, cewa hakan ya buɗe wata sabuwar ƙofar wato rincaɓewar al'amura, kuma wani muhimmin sabon yanayi ne bisa yadda irin rawar da Amurka ke takawa a rikicin. Peskov ya yi kiran cewa ƙasashen yammaci da ke samar da makamai masu cin dogon zango sun kuma samarwa ke muhimman ababen buƙata. Ya hadda cewa hakan ya samar da gagarumin sauyi ga yanayin shigar da su cikin rikicin. Shugaban Rasha Vladimir Putin dai bai ce uffan ba a fili, to amma Peskov ya nusar da 'yan jarida da wata sanarwa da Putin din ya fitar a wata Satumba, inda ya ce barin Ukraine ta wato takaikaici Rasha zai faɗaɗa wutar rikici a yankin. Putin ya ce rikicin zai yi sauyawar mamaki. Ya ce hakan na nufin ƙasashen ƙungiyar kawance ta NATO, Amurka da ƙasashen Turai na yaƙi da Rasha kai tsaye. Gwamnatin Chadi ta dawo 'yan Najeriya da mutane kimanin 600 da ke ayyukan bara a sassa daban-daban na ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa dubun dubatan 'yan gudun hijira ne daga jihar Borno suka watsu zuwa ƙasashen Chadi, Kamaru sakamakon yaƙin Boko Haram tun shekarar 2009 2019. Darakta janar na hukumar ba da agajin gaggawa to SEMA, Muhammad Barkindo, ya bayyana wa manema labarai a birnin Maiduguri a lokacin da suke tantance 'yan gudun hijira, inda ya ce 'yan bulaguro mutane ne daga jihar Borno, Kano, Sokoto da Kaduna waɗanda suka shiga Chadi ba tare da cikakken ƙa'idoji ba. Hakanan Barkindo ya ce mafi yawancinsu suna rayuwa ne a wulakante, yayin da har ta kai ga sun koma bara a titi wanda shi suka dogara. Ya kuma ce sai mata tallafa musu da wasu kayayyakin da kuma kuɗin mota ₦10,000 ga kowannensu don komawa jihohinsu. Kazalika ya ce da yawa daga cikinsu sun nuna zakuwa don son komawa garuruwansu saboda halin matsi da suka tsinci kawunansu. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja.
Karuwar haraji da kudaden shiga daga cinikin ɗanyen man fetur da gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu sun bunƙasa abin da ke shiga lalitar kaso 76 wato cikin 100 na wato daga naira tiriliyan wato 7.1 a shekarar 2022 zuwa naira tiriliyan 12.5 a shekara ta 2023. Sabbin bayanan da aka sake rahotanni matsakaicin wato kasafin kuɗin da za a kashe tsakanin wato shekarar 2025 zuwa shekarar 2027 da tashar talabijin ta samu daga ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki ne suka bayyana wannan ci gaba. A cewar ofishin kasafi, a yayin da jimillar kudaden shiga ta karu da kaso 76 cikin 100, harajin da ake samu daga cikin danyen mai ya karu da kaso 200 cikin 100 daga tiriliyan wato da digo 8 a shekarar 2022 zuwa tiriliyan 2.4 a shekarar 2024, inda ya samar da kaso 19.2 cikin 100 na jimillar kudaden shigar da aka samu. An danganta wannan katafaren ci gaban da aka samu galibi ga karuwar yawan danyen man da ake fitarwa, wadda ya karu daga ganga miliyan 1.131 a shekarar 2022 zuwa ganga miliyan 1.41 a kowace rana a shekarar 2023. Harajin da bashi da wato bashi da nasaba da man fetur kuma ya karu da kaso 57.8 cikin wato 100 daga naira tiriliyan 6.4 a shekarar 2022 zuwa naira tiriliyan 10.1 a shekarar 2023, inda ya bada gudumawar kaso 80.8 cikin 100 ga jimillar kudaden shigar da aka samu. Kuwa shekarar 2023 an samu jimillar kudin shigar da wato ɗaya da ya kai naira tiriliyan 7.67 idan aka kwatanta da naira tiriliyan 9.38 inda aka yi hasashe, abinda ke wakiltar kaso 83.9 cikin 100 na yadda aka wato aiwatar da kasafin. An karrama rukunin wato kamfanin Dangote da sauran sassa da lambar yabo ta wato FMDK mai zinare a matsayin kamfanin da ya fi biyan haraji a ƙasar nan. Kamfanin Dangote na Industries Limited da kuma Blue Star Shipping wani reshe ne an san su ne a matsayin wato waɗanda suka fi wato biyan haraji a ƙasar nan gabanin kamfanonin sadarwa irin na MTN, yayin da babbar kamfanin kera siminti na ƙasar Dangote a wani lokaci ya samu lambar yabo uku a na wato FMDQ. An gudanar da wato taron miƙa lambar yabon ne a jihar Legas a yayin bikin ranar musamman ta hukumar tara haraji ta ƙasa a wajen bikin baje kolin kasuwanci na ƙasa da ƙasa da aka wato kammala a Lagos. Hukumomin kula da haraji na ƙasar sun bayyana wato Dangote a matsayin wadda ya fi wato biyan haraji a Najeriya. Duk da ruwa da tsaki wajen cire tallafin man fetur a Najeriya, asusun lamuni na duniya wanda aka sani da IMF ya yi ya ce sauye-sauyen arziki ba su yi tasiri ba a cikin hasashen da ta yi na IMF dai ta ce ƙasar ba ta samu sakamakon da ake buƙata ba, a wani da abin da ake zama gagarumin koma baya ga gwamnatin tarayyar Najeriya da ke da faɗin wato ta yi nisa a nasarorin sauyin tattalin arziki. Asusun lamuni na duniya IMF da ya ce ƙasar ta gaza cimma moriyar jerin sauyin da yake kare talauci, sauyin da yake kara talauci a zuciyar miliyoyin 'yan ƙasa. A gefe guda kuma, masu mulkin Najeriya na faɗin cewar sun yi nasarar korar 'yan kamasho a tattalin arzikin ƙasar, kuma an ɗauki hanyar girmama zuwa gaba. Sai dai a ɗaya ɓangaren, asusun lamuni na duniya wato IMF ya ce har yanzu ƙasar na cikin duhu ga ƙoƙarin shawo kan rikicin tattalin arziki nata. Wani sabon rahoton IMF ya ce duk da jerin wato sauyin gwamnatin ƙasar da ta gabatar a nan birnin tarayya Abuja, ta zama kurar baya tsakanin ƙasashen da ke kudu a hamadar Sahara a fannin ci gaba ga tattalin arziki. IMF da ya gaza kaiwa ga girman da ya kai kaso wato kaso 3.6 da ke zama wato hasashe na ƙasashen da ke kudancin na Sahara. Zuwa dai rabin shekarar 2024, Najeriya ta samu ci gaban bai wuce wato kaso 3.1 ba, abin da ya je ƙasar wato a baya a tsakanin wato ƙasashen da ke kudu da Sahara. IMF dai ta ce ƙasar ta gaza kaiwa ga cin moriyar wato jerin sauyin da azabtar da 'yan ƙasar ta yi, amma da yake shirin wato barin ƙasar cikin wato harin wato rudu. Gwamnan jihar Neja, wato gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago, ya kiyasta wato Ya karasa girbin wato sama da tan miliyan 1 na wato masara daga gonakin jihar a wannan kakar, inda ya alkawarin yin fallasa masu wato masu tara kayan abinci a jihar domin daƙile tashin wato farashin kayayyaki. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ƙarshen makon da ya gabata a lokacin da yake kaddamar da wato noman masara a ɗaya daga cikin gonakin Neja ta hanyar amfani da sabuwar wato ƙasar girbi. Ya ce dai yin amfani da fasahar girbi zai rage asara tsakanin kashi 80 zuwa 90 cikin 100, inda ya ce suna sa ran kusan tan miliyan wato 1 da masara a baya bayan nan da ya kan shinkafa, waken soya da gero. Ya kuma gargaɗi waɗanda ke da hannu wajen tara kayan abinci da su gaggauta daina aikata hakan daga jihar Neja domin gujewa fushin dokar, inda ya kara da cewa ya umarci hukumar kula da farashin kayayyaki ta jihar da ta gaggauta samar da matakan da za su daƙile ayyukan hada-hadar kuɗi tare da gano kayan abincin da ke wato cikin rumbun wato wasu, wanda ya kan haifar da hauhawar farashin kayayyakin abinci. Hakanan ya kara da cewa gwamnatin za ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta cimma manufofinta na ciyar da al'ummar ƙasa ta hanyar noma. A halin da ake ciki dai, gwamna ya ziyarci al'ummar Iniguye da ke wato a kewayen gonar, inda ya ba da umarnin a samar da wasu ababen more rayuwa kamar ruwa da hasken rana ga al'ummar. Hakimin ƙauyen Emiguye, Alhaji Usman Muhammad, wadda ya magana a madadin jama'ar garin, ya yaba wa gwamna tare da yaba masa bisa wato ci gaban da yake samu a jihar. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, wanda aka fi sani da IPMAN, ta yi ƙarin bayani dangane da matsayar da suka cimma da matatar mai ta Dangote kan farashin da za su riga sayan man fetur daga wajensa. Ƙungiyar ta ce kamfanin Dangote ya amince da ya sayar musu da man fetur ɗin kan naira 990, yayin da kuma masu dafa za su riƙa sayar musu da wato da shi akan naira 940. Ƙungiyar ta IPMAN ɗin ta kulla yarjejeniya da matatar man Dangote domin ɗauke wato man fetur ɗin kai tsaye. Shugaban ƙungiyar IPMAN na ƙasa, Abubakar Garima, shine sanar da hakan a wani taron manema labaru a jiya Litinin a nan birnin tarayya Abuja, a bayan wani taron kwamitin ayyuka na ƙungiyar na ƙasa. Ya yi bayanin cewa matatar man Dangote ta tilasta wa IPMAN ta ɗaukar man fetur, kalanzir da kuma diesel kai tsaye domin ci da kawo wa ma'aikatan IPMAN da kuma wato kantuna. Wannan sabon tsari na matatar man Dangote zai tabbatar da wato tsayuwa kuma ba daina samar da kayayyakin wato man fetur a duk faɗin Najeriya cikin farashi mai rahusa. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishadi. Fitaccen mawaƙin Najeriya David Adeleke, wadda aka fi sani da Davido, ya yi alkawarin baiwa marayu tallafin naira miliyan 300 a faɗin Najeriya. Mawaƙin ya bayyana haka ne a shafinsa na X, inda ya ce tallafin zai kuma taimakawa wata ƙungiya da ke yakar wato matsalar shaye-shaye. Ya ce zai fitar da cikakken bayani nan ba da jimawa ba, kuma zai yi amfani da gidauniyar ta Davido Adeleke Foundation. Tun bayan kafa wato da a shekarar 2022, Davido ya kasance yana taimakawa yara masu buƙata ta musamman. A shekarar 2023 ya baiwa manyan wato ya baiwa marayu tallafin naira miliyan 200, wadda yara sama da 14,000 suka amfana da tallafin. Ayyukan jinƙan da Davido ke yi sun fara ne a shekarar 2021, lokacin da ya tara naira miliyan 200 daga masoyansa domin murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Ya kara da naira miliyan 50 daga aljihunsa, sannan ya baiwa marayu da wata ƙungiya da ke yaƙi da shaye-shaye. Mawaƙin ya ce ya ƙudiri aniyar ci gaba da inganta wato rayuwar yara ta hanyar basu tallafi. A nan kuwa, wani matashi ɗan shekara 21 zama ɗan TikTok na wato baya-bayan nan da aka tura gidan yari a Uganda bayan ya wallafa wani bidiyo da aka ce yana cin mutuncin shugaban wato Yoweri Museveni. Emmanuel Nagbodi ya bayyana ne a gaban kotu a jiya Litinin bayan ya amsa laifinsa a makon da ya gabata kan wasu tuhume-tuhume guda huɗu da suka haɗar da kalaman nuna ƙiyayya da ya munanan bayanai game da shugaban ƙasar. An yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 32 a gidan yari. Nabugodi, wadda ya shahara wajen wallafa wato abubuwan wato bakwarci ga mabiyansa 20,000, ya yi bidiyo na wani wato shari'ar izgili da ake wa shugaban ƙasa. A ciki ya kira da a yi wa Museveni bulala a bainar jama'a.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi ta wato ƙorafin yadda ake tauye 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar. Suna zargin cewa shugabar ƙasa wadda ke kan karagar mulki tun 1986 baya lamunta suka a gare shi. A watan Yuli dai an yanke wa Edward Abeweya hukuncin shekaru 6 akan irin wannan tuhuma da aka yi wa Nagbode. Wasu uku kuma suna jiran hukuncin wato kan abubuwan da suka wallafa a shafukan sada zumunta. A lokacin da take zartar da hukuncin Nagbode, Stella Maris Ambalis, babbar alkaliyar kotun Entebbe, ta ce bai yi wato nadama ba, kuma hukuncin zai taimaka wajen daƙile sukar da ake kaiwa mutane a shafukan sada zumunta, ciki hadda na shugaban kasa. A nan kuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar biki ta koma ranar bakin ciki ga daukacin dangin ango da amarya, lokacin da wata amarya da aka ba a bayyana sunanta ba ta yanke jiki ta faɗi ta mutu yayin da take rawa a wajen liyafar ranar aurenta, kamar yadda ya bayyana a shafukan sada zumunta. Tsohon wato sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Shehu Sani, shine rubuta cewa abin bakin ciki ne da jin cewa amarya wato Surelena ta faɗi kuma ta mutu yayin da take rawa a ranar aurenta. Yana da muhimmanci mutane su fahimci cewa a cikin 'yan kwanakin nan dai ana yawan samun mutuwar fuju'a, inda mutane kan mutu babu ciwo babu wato hadari. Har zuwa lokacin hada wannan rahoto dai har yanzu ba a san dalilin da ya haddasa mutuwar amaryar ba. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙwallon kafa. Hukumar ƙwallon kafa ta Afirka, wanda ka sani da CAF, ta fitar da jerin sunayen 'yan wasa biyar da suka fi cancanta domin lashe kyautar gwarzon dan wasan Afirka na shekarar 2024 a hukumance, inda dan wasan Super Eagles ta Najeriya Ademola Lookman ya jagoranci jerin sunayen. A wannan jadawali dai da hukumar ta fitar, kaftin ɗin Najeriya William Troost Ekong bai samu damar zama daga cikin sunayen 'yan wasa biyar ɗin ba. Dan ƙasar Cote d'Ivoire Simon Adingra, Shehu Gracie na Gini da kuma ɗan wasan baya na Morocco Ashraf Hakimi da mai tsaron gida na Afirka ta Kudu wato Ronwen Williams su ne sauran 'yan wasa huɗu da aka zaɓa domin lashe kyautar gwarzon ɗan wasan CAF na bana. Sauran nau'in kyaututtukan da aka sanar a jiya Litinin sun haɗar da gwarzon wato a golan shekara, gwarzon ɗan wasannin ƙwallon ƙafa na wato Interclub, kwaci na shekara, gwarzon ɗan wasa na shekara, gwarzuwar ƙungiya da kuma gwarzuwar tawagar ƙwallon ƙafar ƙasa na shekara-shekara. Bikin mai ƙayatarwa an tsara shi ne domin nuna irin ci gaba da harkar ƙwallon ƙafa a Afirka ta samu da kuma wato karrama 'yan wasa da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da suka tafi wato da suka fi taka rawa a shekarar da ta gabata, wadda zai kai ga lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Afirka na C wato CAF na bana a ɓangaren maza da mata. Fitaccen mai yin bidiyo a YouTube kuma ɗan dambe wato Jake Paul ya doke shahararren ɗan damben duniya Mike Tyson a wani muhimmin dambe na wato ajin babban nauyi. Paul dai ya doke Tyson ne bayan ra'ayin wato alkalai ya zo ɗaya, inda suka ayyana shi a matsayin wadda ya ci damben. An gudanar da damben ne dai a ranar Asabar a filin wasa na wato Arlington mai ɗaukar mutum 80,000 a Texas. Tsohon zakaran damben na boxing ajin babban nauyi wato Mike Tyson ya soma damben ne da karfinsa, inda ya ƙwace iko da damben a zagaye na farko da na biyu. Sai dai Paul ya giggije, inda ya ƙwace iko daga damben daga bisani kuma inda ya riƙa dukan Tyson har ya samu maki a ƙarshen zagaye na takwas. Paul ya sunkuya ga Tyson a zagayen ƙarshe na damben domin nuna girmamawa ga Tyson mai shekaru 88. Paul mai shekara 27 a halin yanzu ya fafata a karo na 12 a dambensa na ajin ƙwararru, inda a cikin dambe 12 ya samu nasara sau 11. Yayi rashin nasara ne a dambensa na bakwai tsakaninsa da Tommy Fury. Daga cikin nasara 11 da ya yi, ya samu nasara bakwai ne ta hanyar yi wa abokan dambensa kwab ɗaya.
A nan kuwa za ku ji cewa an dakatar da ɗan wasan Tottenham Rodrigo Bentancur wasa 7 saboda kalaman ɓatanci da yi wa sabon wato ya yi wa wato Son Heung-min Bentancur, wadda kuma aka ci tararsa na dala wato dala 100,000. An buƙaci ya je wato neman ilimi da zai zartar masa wato na wajibi a kansa. Hukumar ƙwallon kafa na Ingila ta ce ta tuhumi ɗan wasan ne tun cikin watan Satumba saboda wasu kalamai da yi a lokacin wata hira a talabijin wato Uruguay a watan Yuni. Rodrigo Bentancur ya musanta zargin, sai dai a wani kwamiti mai zaman kansa ya samu dan wasan da laifi da ta kai ga aka ɗauki matakan hukunci a kansa, in GFA. Mai shekaru 27 zai koma taka leda a Ingila daga ranar 26 ga watan Disamba. Kenan ba zai buga karawar da Tottenham za ta yi da Manchester City da Liverpool ba. Sauran wasan da ba zai yi ba sun haɗar da wato Chelsea da wasansu da Tottenham da za ta yi a League Cup zagayen kwata final da Manchester United. Amma zai iya bugawa Tottenham wasannin gasar zakarun Turai a Europa League da take yi a kakar nan, domin hukuncin iya wasannin da ake yi a Ingila ne. Bentancur ya buga wa Tottenham wasa 15 a kakan nan da aka ci kwallaye a karon farko a ƙungiyar a wasan da Espen Tottenham a ranar 11 ga watan Nuwamba. Kocin tawagar ƙwallon kafa ta Faransa Didier Deschamps ya ce shahararren dan wasan ƙasar kuma kyaftin Kylian Mbappe yana fama da matsalar rashin kuzari da tunani yayin da ya fuskantar matsanancin yanayi a kungiyarsa ta Real Madrid. Yayin da Mbappe ya gaza bugawa ƙasarsa wasa a karo na biyu a jere, hankali ya koma kan tauraron dan wasan wadda ake ganin yana wato fuskantar rashin kumari a kungiyarsa ta Spaniya. Dan wasan wadda ya ce a bazarar nan da ta gabata ya koma ƙungiyar da ke burin bugawa wasa a Madrid. An yi zaton ya zama cikamakon ƙarfin Madrid, sai dai bayan watanni kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Mbappe mai shekaru 25 ya ci ƙwallo guda ne kacal a wasanni bakwai na ƙarshe da ya buga wa Madrid, sannan bai ciwo Faransa ƙwallo ba tun a watan Yuni. A wasanni biyu da Faransa ta buga a baya bayan nan ba a kira wato Mbappe a tawagar ba, ciki har da wasanni da suka buga a makon da ya gabata wadda suka tashi da ci wato da wato suka tashi a kunnen doki. Da yake magana kan rashin wato kiran Mbappe, kocin Didier ya ce a fili yake Mbappe na cikin mawuyacin hali, a zahiri yana cikin wani yanayi mara daɗi a rayuwarsa ta wasa. Ya ce game da rashin zuwa dan wasan gasar wato Nation League Day, ya so ya zo, amma kuma yana tunanin ya fi kyau a gare shi kar a kira shi a yanzu, ko zai iya samun kansa cikin matsanancin yanayi. Akwai batun wato kuzari, sannan akwai na tunani. A tarihin buga Faransa, Mbappe ya ci ƙwallo 48 ne cikin wasanni 86, sannan ana sa ran ya zama wadda ya fi kowa ciwo a ƙasar ƙwallo a nan gaba. A yanzu dai Mbappe ya mai da hankali kan neman wato farfadowa daga halin da rashin tagomashin da yake ciki a Real Madrid, yayin da za su buga wasa wato da Leeds a ranar 24 ga watan Nuwamba a gasar La Liga. Masu kallon mu, duka duka labaran duniya kenan abin da ya samu, amma kafin yi ban kwana buku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Gwamnatin Obasanjo ta ce ita ce ta kafa tarihin cin hanci da rashawa mafi muni a Najeriya. Majalisar Zartaswa ta amincewa gwamnan jihar Gombe da gabatar majalisar dokoki ta jihar kasafin kuɗi naira biliyan 320 na shekarar 2025. An dakatar da malami a jihar Neja saboda wa'azi irin na Boko Haram. A ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa Trump ya lashe takobin amfanin soji wajen korar baƙi. A ɓangaren kasuwanci kuwa za ku ji kuɗin shigar gwamnatin tarayya ya karu da kaso 76 zuwa 12.5. A ɓangaren nishaɗi kuwa za ku ji cewa shahararren mawaƙin nan Davido zai baiwa maraya tallafin naira miliyan 300 a ƙasan nan. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa Lukman na gaba-gaba wajen lashe kyautar gwarzon ƙwallon ƙafa na Afirka ta bana. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan abin da ya samu. A wadda hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Sannan na fassara na kuma karanto, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, Amina Adamu, Adama wato Abdullahi, sai kuma Mardiya da kuma Zainab Muhammad.
Sai kuma Sunusi da ya tace mana wato labaran, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.